Ku biyo mu cikin wannan bayani, fa'ida ce mai girman gaske sosai da sosai.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وتابعين وتابعي بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Yan uwana na cikin wannan gida namu na Sabon Makabci TV mai albarka, ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan wata fa'ida ce yau mai girman gaske sosai da sosai na kawo mana ita domin share kokwanton zaman aure da samun zaman lafiya a gidajenmu da kuma ƙara yadda da matayenmu, haka mataye su ƙara yadda da mazajensu insha Allah. So kafin dai mu yi bayanin akan wannan fa'ida, akwai addu'a da muke ta musamman akan waɗanda suke jarraba sirrikan da muke bayarwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su jarraba a sa'a kuma su samu nasara akan abin da suke ta ƙoƙarin jarrabawa, duk da muna samun kiraye-kiraye ta waya da kuma saƙonni ta WhatsApp ɗinmu. So duk da akwai wani ɗan uwa shi ma da ya kira yake cewa wallahi ya jarraba wani sirri na tasarifi da muka kawo, kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa ya yi nasara a kai. To saboda haka waɗanda ba su yi nasara ba, muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala su ma ya ba su nasara, ya sa su dace akan dukkanin irin sirrin da ake jarraba, ko na ɓangaren soyayya, ko na tasarifi, ko dai na mallakar, ko na farin jinin kasuwanci da farin jinin 'yan mata da zawarawan. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su dace. Wannan fa'ida mai girman gaske mun kawo ta ne akan ɓangaren kama kwarto. To, kowa dai ya san abin da ake nufi da kwarto a Hausance. Kafin dai mu yi cikakken bayanin, a saurari wannan.
Barka da zuwa Sabon Makabci TV. In yau ne farkon zuwan ka wannan tashar tamu ta Sabon Makabci TV mai albarka, ka taimaka kai mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa. Da zarar mun saki sababbin sirrika su gare ku ba tare da zaman jira ba. Ku yi mana like, ku yi share group group domin yan uwa su amfana. Mun gode da yi mana subscribe.
Barkanmu da dawowa daga wannan saƙo da muka karɓa. To wannan fa'ida mun kawo ta ne ba don komai ba sai don, kamar yadda muka yi bayani a baya, don samun zaman lafiya cikin gidajenmu da kau da zargi daga zukatan mazaje da matayensu. To wannan fa'ida ce ta kama kwarto. Kwarto, abin da ake nufi da kwarto a Hausance, mutumin da yake bibiyar matar da ba tasa ba, ko ya zo gida ya same ta, ko kuma ita matar tana bibiyar sa, kaga ita kuma ta zama a daidai sahun su ɗaya kenan, duk kuma suna ɗaya ake kiransu. To kai mai gida, kai ne za ka yi wannan sirri. Idan ka tashi kana zargin matan taka da haka, ba fa mun ce wai ka zargi matarka ba, a'a, kana zargin ta da hakan, sai ka yi wannan rubutun. Idan ka rubuta bismillah, ka rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka rubuta wannan wawun ɗin guda bakwai, sai ka sake rubuta Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, sai ka wanke shi kenan ka gama. Idan ka wanke, sai ka samu wannan rubutun da ka wanke, ka samu guri mai tsafta, mai tsafta sosai, ba a ban ɗaki ba, ba kuma gurin da ake zubar da najasa ba, sai ka je ka yi tsarki da shi. Idan ka yi tsarki da shi, sai ka je ka sadu da ita. Idan ka sadu da ita, in Allah ya so ya yarda, wallahi matuƙar ka sadu da ita, duk namijin da ya riga ya sa azzakarinsa cikin farjinta, wallahi matuƙar ba mijinta na sunna ba ne, bai isa ya fita ba wallahi, ko da mutane sun kama su, sai dai kai ɗin da kai wannan sirrin ka zo. To amma saboda ƙurarren lokaci, bayanin yadda za a karya ba zai zo ba gaba ɗaya, sai dai ku biyo mu a bidiyo na gaba. Za ka rubuta wawun ne kuma guda tara wajen karyawar, sai a nemi gatari. To amma saboda takaitaccen lokaci, idan aka nemi gatari sai a cire ƙotarsa. Sai ka sa wannan ƙotar a tsakiyar su, sai ka zuba wannan ruwan rubutun ta ƙofar gatarin. In Allah ya so ya yarda, da izinin Allah nan kuma za su rabu. To shi yasa idan wanda mutum bai gane ba, sai neme mu ta lambar da muke sa ta WhatsApp ko kira ko kuma magana ta WhatsApp.